أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, ga wani hadisi mai ban mamaki, yana da muhimmanci. Wani sahabi ne wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ahli suf, Rabi'a ibn Ka'ab Salami. Manzon Allah ce mashi salni a tsaka. Sai ya ce mashi, ya Rasulullahi, anzarani anzara fi amri. فقال فانظر في أمرك. فنظرت فقلت أنا أمر الدنيا ينقطع، فلا أرى شيئا خيرا من شيء أخذه نفسي لنفسي آخرتي. فدخلت على نبي صلى الله عليه وسلم قال ما حاجتك؟ فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشفع لي إلى ربك عز وجل فيعتقني من النار. فقال من أمرك بهذا؟ قلت لا والله يا رسول الله ما أمرني به أحد، ولكني نظرت في أمري فرأيت أن الدنيا زائلة من أهلها، فأحببت أن أخذ لآخرتي. قال فأعني على نفسك بكثرة السجود. To kun gani ‘yan uwana musulmi, rayuwar nan ta fa rayuwa ce ta tunani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wannan sahabi, tambayi abin da kake so, zan baka amsa shi, ko kuma zan gaya maka hanya wadda take za ka sami wannan abu. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni fa na yi tunani, kuma ga tunanin da na yi, ba shakka duk abin da ke duniya zai ƙare. Ban ga wani abu wanda ya fi alheri face in nemi ranar tashin kiyama. Sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce mani menene nake so? Sai na ce mashi ka mani shafa'a zuwa ga Ubangijinka ya fidda ni daga wuta. Wane ne ya gaya maka wannan? Waye ne ya baka wannan shawara? Wallahi ya Rasulullahi, ma amarni bihi ahadan, ba wani wanda ya bani wannan shawara. Ba shakka duniya duk abin da ta yi sai ta ƙare. Don saboda haka na fi son in tsaya ga ranar tashin ƙiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa'ani ala nafsika bi kathratil sujud. To ba shakka kai ka niyya a cikinka, wato ka sa a cikin zuciyarka kul ya zama kana ma Allah, wato kana ma Allah sujada a kowane lokaci. Wato ya zama sujada ita ce tafi yawa a rayuwarka ta duniya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ‘yan uwana musulmi, zan tambaye ku, yaushe ne aka taɓa maku sujada, aka karanta sura mai sujada a lokacin da kuke sallah kuka yi sujada da ita? To ‘yan uwana musulmi, gaskiya ku bi sannu, malaman ku jahilai ne. Sallar da kuke yi sallah ce wadda take ta saba ma suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sallar da kuke yi sallah ce wadda take na farko dai ba ku kai Allah da ya sauwaƙe dai.
Ina tsammani in banda tsarki da hannun hagu, babu wani abu wanda kuke yi ga sallah ta akan sunna banda tsarki da hannun hagu, ba abin da kuke yi akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Uwa ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya kai, sai dai uwa a sa ranar biki a kasa yin biki ɗin. In kuna shakka, ku je ku yi karatu, ku fahimci sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanku kafin ku mutu. Assalamu alaikum.